Masha Allah, masu kallon wannan faifai, wannan taron bayan Arfa kenan, wato da a turanci ake kira post Arafat meeting, wanda ake duba irin abubuwan da aka gudanar na aikin hajji da hukumar alhazan Najeriya NAHCON ƙarƙashin jagorancin Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan ke gabatarwa a nan Makka. Wannan taro za mu iya cewa dama an saba yin sa a duk shekara. To bana dai tuni dai an ba da labarin an samu rashin alhazai guda tara, an samu ɓari na mata uku, mace ɗaya kuma ta haihu lafiya a Madina. To wannan kenan. Za mu nemi wasu daga cikin jami'anmu da za mu tattauna da su, su ɗan mana bayanin ƙarin haske kan wannan abu da ya faru a wannan aikin hajji.
National prayers in Medina and two other national prayers here in Makkah. Guidance for this Hajj, for this year's Hajj exercise.
To, bismillahir rahmanir rahim. Gani tare da Hajiya Fatima Balori, jagorar ɓangaren malamai ta hukumar alhazan Najeriya a wajen wannan babban taro na bayan Arfa. Hajiya Fatima, malamai sun samu yabo a taron nan na bana. Ya kika tsaya, na ga kamar kina ta farin ciki.
Gaskiya alhamdulillah, malamai sun yi ƙoƙari sosai tun daga airport zuwa Madina, zuwa Mashair, zuwa Makka. A kullum suna ba su zauna ba, ba su tsaya ba, kullum ba bacci. Suna ta ƙoƙarin yadda za a yi su wayar da kan alhazai. Gaskiya sun yi ƙoƙari. Commission ta jinjina musu ko yanzu a wajen taron nan. Su kaɗai ne kamar na ji an jinjina ma, ko da shike program ɗin bai ƙare ba. Gaskiya ko a nan aka tsaya dai, alhamdulillah, malamai sun yi ƙoƙari.
Yawwa, Hajiya Fatima, kusan malamai nawa ne suka samu suka kula da wa'azi wajen alhazai a hajjin nan na bana?
Alhamdulillah, duk da cewa adadin bai kai a yadda muke so ba, misali, dan an ce ai kowanne Alhaji 40 ya kamata da akwai malami guda ɗaya a kan shi. To amma saboda ba a son abubuwa su yi yawa, muna da kaman 100 haka da wani abu, gaskiya sun fi 100. Amma alhamdulillah sun yi ƙoƙari, aikin da suka yi ya fi na a ce malamai 500 ma za su iya yi. Sun yi ƙoƙari sosai.
Yawwa, abinda kuma watakila Hajiya Fatima ba za mu gane ba, shin malaman nan maza ne kawai gaba ɗaya ko har da malamai mata a cikin masu wa'azin nan?
A gaskiya har da malamai mata, malamai mata kuma musamman abin da yasa ake saka su, saboda idan mata suna da wani matsala wanda suke ganin ba za su iya tambayar malami namiji ba, sai su tambayi malamai mata. Malamai matan su ma suna iya ƙoƙarin, saboda sai an tsaya an tantance lalle wacce take da ilimin addini. Yawanci wanda ake ɗauka wanda suke da ilimin addini kuma suke da ƙoƙarin koyarwa, kuma alhamdulillah mata cikinsu su ma sun yi ƙoƙari sosai.
Yawwa, a ƙarshe Hajiya Fatima, ya kike ji ne a ranki? Wani lokacin akwai wanda yakan ɓata miki rai ki rasa yadda za ki yi ki shawo kan al'amarin har ki ga kai wannan aiki yana da wahalar gaske, ya ma dama wataƙila ni na ma ina matuƙar shan wahala akan aikin nan. Yana samun ki irin wannan?
Gaskiya ni a gani na ai a kaf NAHCON ba wanda ya kai ni sa'a inda aka yi posting ɗin shi. Don malamai da kake ganin su, komai ƙanƙantan abin da ka musu suna godiya. Suna yi shi mana albarka, kuma ba ni kaɗai ba har da NAHCON ɗin gaba ɗaya. Gaskiya ni ba zan ce akwai ranar da wani daga cikinsu ya ɓata min rai ba. A kullum ni ce ma nake tunanin kaman ban musu iya abin da suke buƙata ba, ina ba su haƙuri.
Alhamdulillah, Hajiya Fatima Balori kenan, jagorar sashen kula da malamai masu yi wa alhazan Najeriya wa'azi tun daga Najeriya har nan Saudi Arabia. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai. Madalla. Yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna tare da shugaban likitocin alhazai, wato Dr. Sani Garba, a wannan taro na bitar abubuwan da suka faru a aikin hajjin bana. Dr. Sani Garba, yi mana bayani, na ji ka yi bayanai da dama har irin mutanen da aka rasa, mutane mata da suka zo suka yi ɓari da sauransu. Yi mana ƙarin haske a taƙaice me faru.
To a taƙaice, kamar yadda aka gabatar a wannan taro, ko da wani lokacin an zo wannan taron aka bibiyar abubuwa event da suka faru. To bana ma Ba daban yake da shekarun baya ba. A bana tun zuwan alhazanmu farkon saukar jirgi a Madina har zuwa yanzu da aka yi wannan taro, a ɓangaren mu na Najeriya gaba ɗaya mutanen da Allah ya karɓi rayuwarsu mutum tara ne. Kuma a hakan wato an sami raguwar mutanen da suka rasu in aka yi kwatankwaci da shekarun baya. Kamar bara mutane da dama sama da 20 ko zuwa 25 sun rasu. Amma bana cikin ikon Allah mutum tara ne Allah ya karɓi rayuwarsu. Kuma a cikin wanda Allah ya karɓi rayuwar nan tasu, wasu ba ciwon kai, ba ciwon ciki, ba wata larura. Wanda suke tare da su ma ba su ji sun yi koken wani rashin lafiya ba. Mun yi tracing a clinics namu da muke ganin marasa lafiya 'yan Najeriya. Ba mu samu report ɗin cewa sun zo da wani complaint ba ma na kokin cewa akwai wani abu da yake damun su. Saboda haka waɗannan kawai Allah ne ya ajalinsu, ya karɓi rayuwarsu a ƙasa mai tsarki ba tare da ciwon kai ba, ba tare da wani rashin lafiya ba. Akwai waɗanda haka abin ya faru. Wani kuma kawai za a ga kamar akwai wanda yana ɗawafi, yana ɗawafi Allah ya karɓi rayuwarsa. Akwai wanda ya fito ya shiga banɗaki ne Allah ya karɓi rayuwarsa. To irin waɗannan suna nan a ciki. Amma wanda za mu ce dai wani ka'in da na'in wata rashin lafiya gagaruma ta kama shi ya wannan, gaskiya ba za mu ce ba dai wanda za a ce ya kwanta ko wani abu ya yi dogon rashin lafiya ko wani gaskiya. So kwana ne dai ya ƙare, kuma kowa kwanansa ya ƙare, babu ƙari. A lokacinsa ya yi, Allah zai karɓi rayuwarsa. Allah ya musu rahama gaba ɗaya.
Sai batun matan da suka samu ya wannan batu na samu a
Ha, to ai ka san kamar shi wannan magana na mace ta zo ko ta haihu ko wani abu, ana yin bincike gabanin mata su taho. Ana musu aune-aune, ba haka kawai da ka ake taho da su ba. To amma wani abun ni ban isa in ce ga abin da ya faru ba, amma ya faru. To saboda haka wannan hukuma za ta ɗauki mataki abin da ya dace.
Kamar mata kamar guda nawa ne aka
Kuma ba wai mata kamar guda nawa ba, kar a ɗauka wani adadi ne mai yawa wanda ya wuce hankalin mutum. Ita ɗayar ma mamaki ake yi. Anya kuwa cikinta ya kai haihuwa ma da wani ya aka yi ta wuce, aka yi ta wuce. Wannan abu ne wanda ba zan iya cewa ya faru ba. Amma ita kaɗai ce, sauran kuma ɓari duk suka yi.
Kamar wato guda huɗu kenan a rahoton da aka gabatar ko cewa mata huɗu ne suka samu suka zo da ciki, uku suka haihu.
Ɗaya dai ta haihu, ɗaya kuma sauran kuma sun samu ɓari ne. Amma wani lokaci ka san su masu mata, wani lokaci akan sami yanayin canjin al'ada. To ba a tabbatar ba ƙarshenta, tunda za a yi aune-aune. Ko a Najeriya akwai wanda za a zo mace tana tunanin tana da juna, in an yi test kuma sai a ga ba ta da ciki.
Daman tambayar da wasu suke yi shine kamar waɗannan mata uku da aka samu dukkanin su biyu tana da rai, me hakan ke nuna ga ingancin tantance alhazai zuwa ƙasa mai tsarki na Najeriya?
Ina tabbatar maka mu a likitance babu wani awo da za a yi shi a ce 100% babu shi. Akwai abin da muke kira true positive, true negative, false positive, false negative. Akwai specificity, akwai sensitivity. Babu test da ya cika duk wannan sharaɗin duk a duniya.
Wai abin da ka san da yake akwai abin da ake kira layman, wato waɗanda mutane gari ba cewa suke
A shi layman ɗin ai sai a ilimantar da shi, shi layman ne.
cewa suke ciki yayi nauyi ya kai wata 9 amma.
Idan shi layman ne, layman yana nufin wanda bai fahimta abu, sai a fahimtar da shi, kuma da ilimi za a fahimtar da shi. Wani lokaci ko a gida muna samun mata da za su zo asibiti, mace ta ce lokacin al'adanta ya yi amma ya wuce bata ga al'ada ba. A yi mata test, test ya nuna ba ta da juna. Al'adun sai ya wuce saɓanin yadda ta saba. Wata sai ta kusan wata 2, wata ta ɗora akan wata 2 ma.
Sannan kuma sai al'adan ta zo, ba kuma juna ba ne da ita, al'adanta ne ya saba yadda take. To ana samu kuma addini ma akwai wannan. So dan mace ta saba duk wata zan yi al'ada, ba lalle ba. Wani lokaci sai abin ya zama prolonged, sai ya tsawo. Akwai wanda mun gaggani ba ɗaya ba ba biyu ba, wata sai su wata 3 ba ciki ba ne kuma da su. Ai test ɗin duniya, a je ai scanning, sai a ga babu.
Zai iya kaiwa wata 9 binciken likita ya kasa ganin sa.
A'a, za a ce in dai akwai juna kuma yi wata 9 ba a gani ba.
Ai shi ne dama abin da
A'a, ba wannan ba. Ai ko hankali bai ɗaukan wannan. Ciki wata 9 a ce kuma ba a gan shi ba, ba a wane ne ba a hankalce.
Yawwa, Dr. Sani Garba, bari mu rufe da wannan. Ka ce mutum 68 su ne suka samu taimakon gaggawa. Faɗa mana waɗanne irin abubuwa ne suka dame su ya zama an garzo da su wajen ku domin kula da su.
Wani lokacin mutum kawai zai faɗi. Idan mutum ma ya daɗe bai ci abinci ba, wato gejin glucose na cikin jininsa ya yi ƙasa, mutum zai iya faɗi ya suma in mutum ya daɗe bai ci abinci ba. Ko mutum ya zufa da yawa, ruwa ya fita da yawa daga jikinsa, zai iya kawai jikinsa ya weak, ya rashin kuzari, ya faɗi. Da an zo an yi resuscitating ɗinsa shi kenan sai ya tashi. Waɗannan su ne dai. Sai kuma kamar waɗanda za su zo dama can suna da ciwon siga, to ba su zo da maganinsu ba, sigansu sai ya yawa. In sigan ya yawa, matsala. To sai su zo clinic, kuma wannan da an musu abin da ya wannan kai nan da minti 30, awa 1, sai ga kamar ba wanda aka kawo muku a haka ɗin ba ne. To duk ana samun waɗannan. Akwai wanda kuma masu ciwon sigan ne, in ba su ci abinci kuma yadda suka sha magani, sai in sigan ya mugu ya ƙasa da yawa, shi ma kuma sai ga an samu matsala. To irin waɗannan haka. Ko mutum in ya ɗan yi gudawa da amai, kaga wanda alhamdulillah bana ba mu samu gaskiya incidents ɗin irin waɗannan amai da gudawa ba mu samu ba. Mutum ƙwaya biyu ne tal, mutum ƙwaya biyu ne. Kuma sun zo an ba su magani gaba ɗaya ba su fi awa 2 awa 3 ba a hannunmu, dan muka ba su magani suka samu lafiya, muka sallame su.
Shawara da ku likitoci za ku bai wa hukumomi da yadda nan gaba za a kauce wa misali musamman zuwa da juna biyun nan Saudiya?
Ai to ba za a ce babu shawara, sai dai a ƙara tsananta bincike dai, kuma ana yi bakin gwargwado, ba wai ba a yi ba. To wani abu in ya faru kai kanka ba za ka iya cewa ga yanda abin ya faru ba. To amma dai kawai dai sai a ƙara sa idanu, kuma hukuma ce tana suna ɗaukan ana ɗaukan matsayi, ana ɗaukan mataki akan abin nan, tunda ana kirawo ma ƙwararrun likitoci wanda suke ɓangaren kamar scanning ɗin nan. Wasu jihohin kaga ai har scanning ana yi. To ana yi, amma kuma wasu abun in sun faru yanzu to shikenan dai, wani abun ba za ka iya ba da bayani yadda abun ya faru.
Wannan abun haka sako ɗaya za ka aika wa matan da suke ƙoƙarin su shigo da irin wannan, me za ka gaya musu, wani irin haɗari yake tattare da su su taho wannan ibada da wannan abu?
To yanzu ba gashi abin da ya faru ba, akwai abin da zai faru sama da wannan? Shine kawai magana. Idan mace tana son tana da juna, gaskiya ƙa'ida ba ta zo ba, ba ta zo ba. Idan ta zo komai zai iya faruwa saboda wahalar aikin hajji. Wani aikin hajji sai kana da lafiya. Duk dukiyarka in baka da lafiya ba a ce ka zo aikin hajji ba. To kana da lafiya ma irin tafiyar da ake yi daga Muzdalifa ɗin nan a taho ranar sallah a zo a yi jifa, daga nan ka taho Makka, ka zo ka yi ɗawaful ifada, ka shiga kai sa'ayi, daga nan ka zo gida ka canza kayanka ka sake ninka ka koma Mina. Ai duk wanda ya wannan tafiyar sama da kilomita 20, ai wannan jiki ya ciwo an jijjiga, duk wannan zai iya sa ɓari. Kuma ɓarin nan zai iya janyo jini in ya zuba da yawa mace ta shiga wani matsayi. Wannan shine.
A ƙarshe Dr. Sani Garba, na ce wani irin goyon, shin kun samu duk goyon bayan da kuke buƙata daga hukumar alhazai wajen gudanar da wannan aikin?
A gaskiyan gaskiya fi sabilillahi ba mu da abin da za mu ce da hukumar NAHCON ta Najeriya sai dai godiya. Saboda mu dai ɓangaren likitoci, duk abin da muke buƙata na aiwatar da ayyukanmu a cikin 100 mun samu sama da kashi 97. An ce mutum tara yake bai cika 10 ba. To alhamdulillahi ba mu da matsala ko misƙala zarratin, duk abin da muka taho da shi muna buƙata, hukumar NAHCON ƙarƙashin jagorancin Profesa Abdullah Sale Usman Da kwamishinoninsa da sauran ma'aikatan NAHCON, gaskiya fi sabilillah ba mu da wata matsala tsakaninmu da su, saboda duk abin muka nema na aiki na wanda zai kawo mana sauƙaƙawa ga alhazai an ba mu. Magani kuma wallahi tallahi suna nan ma, akwai wanda har yanzu ba a ma taɓa su ba. Muna da magani wadatattu daga nan har lokacin da za a gama kwashen alhazai. Ba ma tunanin za mu nemi wani abu kuma daban. Alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai Dr. Sani Garba, a shugaban kwamitin likitoci na hukumar alhazan Najeriya da ya kula da harkokin aikin hajjin bana, kuma wajen wannan taro na bita kan abubuwan da suka faru a tsawon wannan aikin hajji na 2025 daidai da hijira 1446. Ana dai ci gaba da gudanar da wannan taro. Ina jin a ƙarshe za mu yi ƙoƙari mu tattauna da shi shugaban hukumar alhazan, wato Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan.
Of the high table to invite Alhaji Taufik Adeleke to give a brief about the award and assessment of all the operational committees. Please, I'm craving the indulgence of the high table to invite Alhaji Taufik.